Mu dubi halittar ruwa. Ruwa gaba ɗaya, gaba da baya, dama da hagun ruwa, faɗin ruwa, sunan ruwa, kalar ruwa, wato sanadarin ruwa, duka abubuwa ne da ban mamaki. Halitta ce mai ban mamaki, wanda kuma in an rasa ruwa matsala ne. Ruwa ya fi komi tsada idan aka rasa shi. Ruwa ya fi komi arha idan akwai shi. Amma kuma rayuwa ba tai. Allah cewa wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Dukkan komi mun sanya shi da ruwa ne yake rayuwa. Duk wata halitta ta Allah za ka ga sai da ruwa take yi. To ka dubi wannan halittar ta ruwa, halitta mara kala, wadda baka ma san kala wani irin kala gare ta ba, halitta mai ban mamaki, ita karan kanta akwai aya, akwai abun kallo da abun lura, wanda Allah ya tsara halittun shi ba su sai da ruwa. Kaga ni'ima ce ko? Ya sha faɗi cikin Alƙur'ani ni'imar ruwa da matsayin ruwa da darajar ruwa a cikin rayuwar mutane. Allah ya faɗi ayoyi barkatai cikin Alƙur'ani. To amma ka duba ka gani wannan ni'imar wadda ɗan adam idan ya rasa ta ma rayuwa ba ta yi, in Allah ya ga dama kuma sai ya juya ta ta zama wata runduna daga cikin rundunar shi wadda zai ma bayan shi azaba. Sai Allah ya juya ruwa yanzu ya dawo runduna ce daga cikin rundunonin Allah wanda yake turo su ga wanda ya ga dama a cikin bayan shi su zame mai azaba. Tarihin Alƙur'ani cike yake da bada labarin wanda suka ma Allah taurin kai, Allah ya turo masu ruwa. Nawa ne wanda suka saba ma Allah, Allah ya turo masu ruwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk in ya ga hadari kawai da an kalli huskanci sai a ga huskanci ta canza, alamun ya damu. Sai wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, ya aka idan mutane suka ga hadari suna farin ciki suna jin daɗi, kai kawai da ka ga hadari kullum sai an ga alamun ɓacin rai a huskanka? Sai manzon Allah ya ce, abin da ya sa, wa ya sanar da ni cewa hadarin nan na azaba ne ko na rahama ne? Wasu mutane cikin halittun Allah sun ga alama hadari, suka ce wato aridun mumtirna, girgije ne wanda zai zo ya mamu ruwa. Ƙarshe Allah ya hallakar da su dalilin shi, ya ce rihun fiha azabun alim. Don haka manzon Allah ya ce saboda haka ba mu da aminci duk in muka ga hadari cewa na azaba ne ko na rahama. Shi yasa manzon Allah sallallahu idan ya ga hadari yake yawan addu'a Allah ya sa ya zamo hadari na rahama da alheri, kar ya zamo na azaba. Ƴan uwa musulmi, wato Alƙur'ani ya ba mu labarin cewa wannan ruwan da kake gani yana gudana ne da umarnin Allah. Tsarin shi duka yana tahiya da tsarawar Allah, ba da karan kanshi bane. Don haka in Allah ya ga dama yamma ruwa umarni, yanzu zai jirkice, ba ni'ima zai zame ma ba, zai zama ma bala'i. Idan ka taɓo hushin Allah, sai Allah ya ma ruwa umarni, a madadin ya zame ma rahama da ni'ima, wallahi sai ruwan nan ya zame ma azaba da bala'i. Duk in ana zancen kafirci a duniya sai an ce Fir'auna, amma da mi Allah ya hallakar da shi? Da ruwa. ‘Yan uwa musulmi, mutanen da suka fi kowane mutane ta'addanci da shaƙiyanci wanda Alƙur'ani ya faɗi, babu kawar mutanen Annabi Lot, waɗanda suka ɗora liwaɗi, maza na neman maza, sai da Allah ya ce kun zo da alfasha wadda babu wanda ya riga ku zuwa da ita a duniya. Amma Allah da ya tashi hallakar da su sai ce wa amtarna alaihim matsara, muka masu ruwa, ba ruwan gobe a je shibka ba, ruwan bala'i. Fasa a matsarul munzarin. Allah ya ce ruwan da aka yi ma wanda aka magargadi aka ja masu kunne suka yi kunnan uwar shagu, wannan ruwan ya yi muni. Allah da kanshi ya ce ya yi muni. Shi yasa ya sanya wannan tarihin ruwan bala'i da aka ma mutanen Annabi Lut tarihi ne wanda har kiyama ta tashi duniya ba ta mancewa da shi. Shi yasa Allah ya ce wa laqad ataw alal qaryati allati umtirat matara saw. Haƙiƙa ai mutanen Makka, kafiran Makka suna zuwa alƙaryar nan wadda Allah ya mata ruwa, ruwan bala'i. Me yasa ba su ɗaukar darasi? Sun gane ta da idansu. Afalam yakunu yarawnaha, shin ba su ganin ta ne balle su gano Allah mai iko ne a kowane lokaci ya maimaita? Bal kanu la yarjuna nushura. Allah ya ce ba haka bane, su ba su yarda ba akwai tashi bayan mutuwa, saboda haka suke rayuwansu hankalinsu kwance, su saba ma Allah, su yi sabo san ransu, kuma ji suke lahiya laune, ko da ma kiyama za ta tashi to su da ma ai ƴan gatan Allah ne. Bal kanu la yarjuna nushura. Saboda haka ƴan uwa musulmi, Muna kyautata zato waɗanda Allah ya karɓi ransu cikin musulmai a cikin wannan jarrabawa ta kwararar ruwa ya zamo sanadiyar samun shahada da gafara wajen Allah. Ya tabbata hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, riwaya Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shahidai kala biyar ne. Akwai wanda ya mutu saboda wato an soke shi, ko wata dabba ta soke shi da ƙaho, ko kuma wani ya soke shi da mashi, wannan shahidi ne. Akwai wanda ya mutu da ciwon ciki, wannan ya yi shahada. Akwai wanda ya mutu dalilin nitsewa cikin ruwa ko kuma mararar ruwa ya hallakar da shi, wannan ya yi shahada. Akwai wanda ya mutu ƙalƙashin gini, gini ya rubuto ya faɗo ya danne shi, ya zama sanadiyyan karɓar ran shi. Allah ya jarraba shi da babban musiba wadda ta zama sanadiyyar hutar ran shi. Dan haka Allah zai mai babban sakamako, gwalgwadon sakamakon musulmi, gwalgwadon girman musibar da ya haɗu da ita. Shi yasa annabawa suka fi kowa haɗuwa da jarrabawa da musibu, saboda sun fi kowa girman sakamako a wajen. Dama shahidai kala uku ne. Akwai shahidai na duniya da lahira, su ne wanda suka mutu a wajen yaƙi da kyakkyawar manufa. Akwai shahidai na duniya kaɗai amma ban da lahira, su ne waɗanda wato suka mutu ana tsammanin sun yi shahada, ashe munafukai ne, suna da mummunan manufa. To ranar kiyama za a tada su ba shahidai ba, su ne shahidan duniya ban da lahira. Akwai shahidan lahira ban da duniya, wato su ne wanda ruwa ya canye shi ko kuma ya sanadiyar mutuwan shi. Wannan ruwan ko dai ruwan teku ne ya nice, ko ruwan ƙorama, ko kuma ruwan sama ne ya yi yawa ya zama sanadiyar mutuwan shi, ko kuma makamantan haka, ko ma wani irin salo ruwa ya zama sanadiyar mutuwan shi, wannan ya yi shahada da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai idan za a mai wanka, idan za a yi mu'amala da gawan shi, za a mata mu'amala irin ta sauran gawawwakin musulmai, ba za a mata mu'amala ba irin ta shahidai. Sai ranar alkiyama ne Allah zai tado shi shahidi. Saboda haka malamai suke kiran shi da shahidi na lahira banda duniya, domin a nan duniya ana kallon shi kamar yayi mutuwa irin ta saura, sai ranar alkiyama a jera shi layin shahidai.